Ba wa mata sadaki alama ce ta cewa mace nan kimanta ya kai ya kawo, au taqwan inda Allah, ko kuma alamar tsoron Allah ne, a ce babban mai tsoron Allah da ake kyautatawa zato in ya tashi yin sadaki wacce zai kawo maɗuɗin kuɗi ya bayar. To inda wannan abun alama ce ta girma a duniya ko a lahira, ya ce kana aulakum biha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ce da wanda ya fi kowa cancantar ya matsa, saboda ya fi kowa tsoron Allah a lahira, sannan ya fi kowa martaba a duniya, shine manzon Allah alaihi salatu wasallam. Da shi Umar ya ce ma asdaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam imra'atan min nisa'ihi wala usdiqat imra'atun min banatihi akthar min 12 uqiyya. Umar ya ce to manzon Allah alaihi salatu wasallam bai taɓa yin sadaki sama wata daga cikin matayensa, kuma bai bari ‘'ya'yansa an samu wata an mata sadaki sama da uƙiya 12 ba. Uƙiya 12 manzo Allah bai taɓa yi ba, sannan bai bari an yi wa ‘'ya'yansa sama da haka ba. Na'am.
Za ka wannan abin malam.
Bakwai.
A yi za a haɗa wancan maganar da wannan.
Wacce da wacce?
Maganar farko.
Eh, maganar manzon Allah.
Eh, da kuma hadisan da suka nuna kana tsananta a sadaki.
Ai can ba a tsananta ba.
Na da miliyan 1 da
Abu suna ce duk yadda yanzu zamani ake ga yana cancanzawa, in mutum ya lura da kimar abubuwa zai ga kawai abin na canzawa ne dai gwargwadon yadda mutane suke tafiya, amma ba wai komai ba wani canji ne na tashin hankali. Wani lokaci za a ce ma kaza ana sayan shi naira kaza ko kobo kaza ko menene. In ka duba kimar kwabon ko kuma abu a wancan lokacin, abubuwan da za ka yi da shi yanzu irin wannan kuɗin sai ka tarar za ka yi wancan abun da shi. So ana dai samun canji. Na so mu kare babin da akwai babin da nake so mu kai gare shi. Nan Abu Dawud yana kawo hadisan nan ne don ya nuna mana cewa ana yin sadaki a musulunci, wajibi ne, haramun ne yin auren sadaka. A hadisin gaba malam yake cewa an Ummu Habiba, an rawaito daga Urwa ibn Zubair ya ce daga Ummu Habiba. Wace ce Ummu Habiba?
Hindu bintu Abi Sufyan.
Ha?
Ramla bint Abi
Hindu Ummu Habiba.
Ramla bint Abi Sufyan.
Bintu Abi Sufyan.
Ramla yar Abu Sufyan. Me sunan Abu Sufyan?
Sakar bin Harb.
Sakar bin Harb.
Ƙwarai da gaske. So Ummu Habiba radiyallahu ta'ala anha, inji Urwa, yana da kyau mu kiyaye Urwa ibn Zubair yana daga cikin manyan malaman tarihi na farko-farko a cikin tabi'ai. Dan suna ce yana daga cikin awa'il wanda suka fara rubutu a babin sira cikin sahabban manzon Allah alaihi, cikin tabi'ai. A cikin sahabbai akwai Abdullahi bin Amr bin al-As, a cikin tabi'ai akwai Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam. Sa'annan in ka biyo bayan su, wanda har Imam al-Bukhari ya fi gamsuwa da labaran da za su kawo waɗannan mutanen a babin sira, shine Musa bin Uqba. Yana daga cikin abubuwa da za ga Imam al-Bukhari idan ya kawo a babin sira sai ya ce wa qala Musa bin Uqba. Kamar sun ce ya fi nutsuwa da Musa bin Uqba sama da Muhammad bin Ishaq da muka sani. Akwai Muhammad bin Ishaq wanda ya zamani da Imam Malik, jayyid, wanda sananne ne dai a babin sira. So sun fi fifita abubuwa na Musa bin Uqba sama na Muhammad bin Ishaq. Banda Ibn Ishaq akwai Tha'labi, shi ma malamin sira ne da ire-iren su dai haka. Al-Wahidi shi ma malamin sira ne da tafsiri. Amma malamai duka suna da 'yan ta cewa a kansu. Uqba alaihi ridwan, abin nan Urwa yake cewa daga Ummu Habiba radiyallahu ta'ala anha. Wannan ba wai ya rawaito hadisi daga Ummu Habiba ba ne, mu kiyaye. Kawai yana ba mu labarin Ummu Habiba ne. Yace annaha kanat tahta Ubaidillah ibn Jahsh. Ita Ummu Habiban nan ta kasance ƙarƙashin Ubaidillah ibn Jahsh. Ubaidillah ibn Jahsh sahabi ne na manzo Allah alaihi salatu wassalam ko? Jayyid. Yace fa mata bi ardil Habasha. Bawan Allah nan ya mutu a ƙasar Habasha bayan an yi hijirar Habasha ta karo na biyu. Mun san an yi hijira zuwa Habasha sau biyu ba? Akwai ta farko, akwai ta biyu. Hijirar farko mutum nawa ne suka je? Maza.
12.
Ƙwarai da gaske. Maza 12, mata?
Mata huɗu.
A'a.
Mata huɗu.
Uku kace ko huɗu? Huɗu. Arba'a.
Arba'a.
Jayyid, mata guda huɗu, kowace da mijinta. Sannan a hijira ta biyu fa, maza nawa?
Maza 83.
Da uku. Ƙwarai da gaske. Maza 83 a hijirar Habasha ta biyu, mata fa?
Mata 19.
18.
18 sai suka cika ɗari.
18. Aina. Mata 18. Dukansu kuma da mazansu suka tafi. Na nufin ba wata mara miji.
Na'am.
Jayyid, Urwa yake cewa Ummu Habiba radiyallahu anha kanat tahta Ubaidillah bin Jahsh. Tana ƙarƙashin Ubaidillah bin Jahsh a matsayin mijinta. Ce fa mata bi ardil Habasha. Sai mijin ya mutu a ardil Habasha. Wannan shine abin da ya fi rinjaye a gurin malaman sira. Mijin nan mutuwa yayi, ba ridda yayi ba. Ibn Kathir ya kawo a cikin littafinsa na sira. Haka, abin nan mai Sifatu Safwa shi ma ya kawo a cikin littafin, sun ce har Ibn Jarir Tabari ya kawo a cikin littafinsa na abin nan na Al-Kamil, cewa wannan bawan Allah da aka je ƙasar Habasha ya yi mafarki cewa addinin Kiristanci shine addinin da ya fi kowane addini kyawu a mafarki. So dai wannan mafarkin kawai gari ya waye ya ce, sai yake gaya wa Ummu Habiba yake cewa, inni nadartu fil adyan falam ara dinan khairan min an-nasraniyya. Ce na tsaya na lura da wayannan addinan da ake gaba ɗaya, na duba ban ga addinin da ya fi alkhairi saboda addinin Kiristanci ba. Saboda ya je garin Kiristoci kuma ya ga yadda suke mu'amala su ta yau da kullum, sai ya ga kamar shi ya fi alkhairi. Har take hana shi tana cewa addinin manzon Allah shi ya fi alkhairi kaza, ya ce shi bai san da wannan abun ba. So a wancan riwayar shine mutumin kawai sai ya ce ya haƙura. Ya yi ridda ya koma Kirista, ta ce to ba ita ba shi, ya ce ya yadda, ya tsallaka ya rabu da ita. So amma dai wannan zancen gaskiya bai zo ta hanya ingantacciya ba. Duk malaman da suka kawo shi a littattafansu na sira ba su kawo ta hanyar da za ta gamsar cewa wannan abin ya faru ba. Bal kamar yadda muka yi a baya, saɓanin haka shi ya fi kusa da daidai, kamar yadda a nan cewa aka yi ya mutu. Kuma kun san da a ce ya zama Kirista, ba ma za a kawo labarin mutuwar ba sai an kawo batun kiristancewarsa. Shi yasa har Imam al-Bukhari alaihi rahmatullahi ta'ala da yake batu akan tarjamarsa sun ce bai yi ishara akan cewa ya zama Kirista ba. Kuma la'alla dai wannan shi yafi gaskiya. Bal kamar ka'ida ce amma a gurin malamai sun ce lam yadhharin nifaqu illa fi ahdi al-madani. Sannan wa lam yartadda man irtadda illa fi ahdi al-madani. Babu munafunci da aka yi a Makka. A Makka duk wanda ka gani musulmi kawai musulmi ne, babu wani ɓoye-ɓoye. So da in mutum ya musulunta bala'i ma zai fuskanta. Ka musulunta, iyayenka sun ma yajin aiki, dangi sun kore ka, mutanen unguwa sun ce ba sa son ganin ka, ka je sayan kaya an ce ba za a saida ma ba, ka je neman aure an ce ba za a baka ba. So duk wanda ya musulunta kawai a shirye yake da duk wani ƙalubale. Kaga wanda ba dan Allah zai ba, babu wani batun ya ce zai rufe ido ai ta wannan bala'in yana ji yana gani. Shi yasa suka ce a Makka kwata-kwata ba munafiki cikin muhajiru. Duk wanda ya addini a Makka yayi ne khalisan liwajhillah. Shi yasa har wanda suka yi ridda bayan rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba a samu mutumin Makka ko mutum ɗaya. Saboda a zahiri sun yi addinin su ne khalisan liwajhillahi azza wa jalla. In gane? Bal wasu lokuta ma kamar yadda malamai suke faɗi abin nan karin maganar Larabci suna cewa inda shada'id yu'rafu rijal. Sai an samu kunci da takura ake gane mazaje na gaskiya. Amma in ana cikin rayuwa ta walwala da abin nan mutane suna miƙe kafa, nan zaka ga da wanda yake yi da gaske da wanda da wasa yake yi duka an zo kawai a ɗebi garaɓasa a wuce. In gane? So la'alla abin da ya fi rinjaye insha Allah shine Ubaidullahi bin Jahsh ba da yayi ba. Kuma wannan zai nuna mana galibi abubuwan sira na farko magabata ba su fiye wani mai da hankali akan shi ba. Balle a ce za a bibiya wanda ya inganta, wanda ya kaza. Kawai na sira abin da ba wani muhimmanci ne babba da shi ba sai a ƙyale, kamar da irin su na haihuwar ma'aiki alaihi salam da sauransu. Almuhim, Ubaidullahi bin Jahsh alaihi rahmatullah, radiyallahu ta'ala anhu, ya mutu a Habasha. Urwa ya ce fa zawwajaha an-Najashi an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Najashi ya aurar da Ummu Habiba wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waye waliyin ko wakilin Ummu Habiba da ya aurar wa Najashi a madadin manzan Allah? Shi Najashi? A Najashi ya karɓa ne a matsayin manzan Allah, kamar shi waliyin manzan Allah ne alaihi salatu wasallam. Waye waliyin Ummu Habiba? Sunan shi Khalid ibn Sa'id ibn al-As. Khalid bin Sa'id ibn al-As. Kuma wannan sun ce dama ɗan uwa ne na Abu Sufyan. So a cikin dangin wanda suka fi matsawa manzan Allah, sai Allah ya tsaro da wasu waɗanda za su bi addinin manzan Allah don a samu sauƙin abubuwa. Khalid bin Sa'id ibn al-As, al-ain bil mad thumma sad ibn al-As. So Khalid ibn Sa'id ibn al-As ya karɓi, ya ba da auren Ummu Habiba wa Najashi a madadin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yake cewa kuma a ciki wa amharaha, sai shi Najashi yayi wa Ummu Habiba sadaki. Ce yana daga cikin sunayen sadaki almaharu ko? Yi mata maharu 4000, har 4,000 na me? Eh, 4000 mata. Na? 4000 uqi. So kage can fa 12 ne muke magana, muke kiran miliyan wanda wani abu ko 12. Jayyid. So idan za a yi na 4,000, na san abin da yawa ko? To mu dan gwada yi mana. Uqiya, duk uqiya ɗaya akwai dirhami guda 40 a ciki ko? Jayyid. So yanzu a cikin wannan uqi abin nan na 4000 uqiya, ka lissafin
Lissafin zai buga abin da yawa.
Eh, sai babban calculator na ga. 40 sau 4,000.
40.
40 sau 4,000.
Sau dubu ɗan ba.
40 sau 4,000. Na 4,000 sau 40. Jayyid.
Haka ne.
So 16 so dubu so dubu 16.
40 sau 4,000 sau 40.
Miliyan ne.
A asali ba shine lissafin ba, nan ba muna magana kan 4000 ba, uqiya. Yanzu duk uqiya ɗaya muka ce dirhami nawa ne a cikin ta? Dirhami 40. So yanzu za ka yi 4,000 sau 40.
Yawa yawan dirhami kenan.
4,000 sau 40, sannan sai a yi sau 2,500 tabbas.
Wannan ɗin?
Eh.
Miliyan 40.
Na? Miliyan 400? Kaga ai kuɗin da ɗan yawa ko? Amma da ke Najashi ne, sarki ne ya biya sadaki, ba maza Allah ne ya biya ba.
Miliyan nawa?
Kusan rabin biliyan kenan fa ko? Kusan rabin biliyan.
Mata suna jin wannan bayanin za su
Har karfa da ake yi so ba maza Allah ne biya ba alayhi salatu wassalam.
Za su yi sadaki za su sunna ba za su.
So amma dai munasabar da ta sa Abu Dawud ya kawo hadisin nan a nan shine mashru'iyyatus sadaq. Cewa duk lokacin da za a yi aure kawai a yi sadaki duk yadda ta kama. Kar a zo a ce ai tunda manya ne za su yi, tunda ai mijinta ya mutu. Tambayar da jiya Malam Adam ya mana yayi mun a karatun da muke na Raf'ul Malam. Ko Raf'ul Malam ne ana ganin farko shekaran jiya. Na bambanci da ake samu tsakanin sadakin bazawara da kuma ta na abin nan wadda ba taɓa yin aure ba. Akwai wani dalili na shari'a da ya nuna cewa wannan za a ba ta ƙasa da abin da ake ba waccan? A zahiri babu. A zahiri babu. Tunda dama babu ma abin da ya haddade cewa kawai ga abin nan mafi ƙarancin sadaki ta hanya ingantacciya babu cewa dole sai ya kai kaza ko kuma dole sai ya wuce kaza. A ce bazawara za a ba ta rabi, wani lokaci kawai kiyasin mutane ne.
Amma mana a zahiri ya tsakanin su akwai zumunci.
Ta yaya?
Bazawara da budurwa.
Eh, sunan ba
Gashi a nan na bazauren ya fi na
Suna ne ba ɗaya ba.
Eh, a ɗan taimaka mana to, kamar ta ina misali?
Budurwa?
Eh, na.
Haɗa ta da bazawara mala?
Ha, ba ci ne a haɗa ba, bambanci wai.
Akwai bambanci ba.
To, khalas.
Wannan
Akwai bambanci gaskiya. Hadisin ƙarshe da malam ya kawo nan yake cewa da yau ba a tabihan ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma'a Shurahbil ibn Hasan. Sai aka tura wannan matar tare da Shurahbil bin Hasana gurin manzon Allah alaihi salatu wasallam. Wannan abin in mun lura ya faru tun yaushe? Lokacin da aka hijira zuwa Habasha. Dai. A shekara ta bakwai bayan annabta, ta bakwai bayan annabta.
Hijira na farko ne wannan ko na biyu?
Na?
A hijira na farko ko na biyu ne wannan?
A ta biyu. So Imam Muslim ya fitar da wani hadisi cewa Ummu Habiba manzo Allah alaihi salatu wassalam ya aure ta a gurin mahaifinta, ko mahaifinta ya nemi manzo Allah ya aure ta a shekara ta 6 ko ta 7 ko ta 8 bayan hijiran ma'aiki alaihi salatu, bayan hijira. Wancan kuma a shekara ta 7 bayan annabta. Ratar da ke tsakaninsu ta fi shekara 10. Wanne za a rinjayar, auren manzan Allah da Ummu Habiba, wancan na wannan hadisin namu ko wancan ruwayan Muslim?
Eh, wannan ruwayan za a rinjayar.
Saboda me za mu rinjayar da wannan?
Wannan shi ya fi.
Abin da yasa na kawo abin nan, akwai wasu waɗanda suke ƙoƙarin kawo rikita-rikita a cikin sunnar manzan Allah alaihi salatu wassalam. Sai ga mutum ya je ya ɗan, in ya samo wannan hadisin na cikin Sahih Muslim, sai ya kawo shi ya zo ya ce to gashi nan Muslim ga abin da ya ce, ga abin da sauran malaman sira suka faɗi. So me ya kamata a ɗauka? Ba wai asali shi ƙoƙari yake tabbatar da cewa an samu kamar ittirabi ko kuma an samu cin karo don a rinjayar da ɗaya ba. Ƙoƙari yake nuna cewa da kuke cewa wani Sahihu Muslim akwai ingantattun hadisai a ciki, kawai shi ma akwai rikitattun hadisai da dama a ciki da ya kamata a ce an yi watsi da Sahihu Muslim. So gaskiya wannan ba zai zama hujja ba. Amma yawancin malaman hadisi sun rinjayar da wannan kissa, sannan sun nuna cewa wancan akwai abin nan ittirabi da aka samu da kuma shuzuzi a cikin ruwayar da Muslim ya kawo a cikin sahihin sa rahimahullahu ta'ala. Amma wasu saboda girman Sahih Muslim sun rinjayar da wancan zancen cewa a wancan lokacin ma'aiki alaihi salatu wasallam ya aure ta, ta ce matar shi ta ƙarshe. Hadisin mu na ƙarshe a babu malam yake cewa daga Zuhuri, shine Muhammad bin Muslim ibn Shihab, yake cewa annan Najashi ya zawwaja Ummu Habiba binta Abi Sufyan. Yace Najashi ya aurar da Ummu Habiba yar Abu Sufyan, in ce sunanta Ramla. Ya aurar da ita wa manzon Allah alaihi ala sadaqi 4000 dirham, kan dirhami 4,000. Yace wa kataba bidhalika ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqabila. Sannan ya tura wa ma'aiki alaihi salatu wassalam wannan cewa ga abin da aka yi, manzon Allah ya karɓi wannan auren. Kamar a riwayar nan wadda take da'ifiya, shine ma'aiki alaihi salatu wassalam an yi auren ba sanin sa ba izinin shi, kamar a ce an daura dai da Muhammad. Bayan an yi kawai sai aka ɗauka aka kai manzon Allah ya ce babu damuwa. Kuma da wannan hadisin wasu malamai ke kafa hujjar cewa ya halasta aurar da mace mijin da bata sani ba, shi ma uban haka ne, kamar ba ya da yaƙinin abun. Amma idan an yi sai a ɗauka a kai wa wancan mutumin, in ya karɓa shi ke, in bai karɓa ba kuma sai a ƙara duba wani ɗaya Muhammad. Mun gane? So yin aure da irin wannan jahalar malamai ba su ganin halascinsa gaskiya. Tilas ya zama an san, suna ce da shi almahal, shine tilas a san waye mijin, a san waye matar tun lokacin kafin a yi ɗaurin auren. Amma batun a ɗaura kamar yadda ake da yi wa 'ya'yan malam galibi, sun ce an fi yi wa irin yaran da suke da ɗan naƙasa a halitta haka. Misali an haifi yarinya mace tana ɗingishi ko mai ƙafa ɗaya ko wani abu. So kawai an zo lokacin ɗaura aurenta sai a ce to an ɗaura aurenta da Muhammad. So lokacin ne mijin, uban zai fara caji ya ga tukun wa za a miƙa wa yana. In an miƙa wancan almajirin nasa sai ƙila ya ce ka shi fa bai da wuri kuma An riga an mai mata, sai a ce to shikenan, sai a ƙara yin nan da ita. Amma dai sai an ɗaura auren za a fara wannan biye biye, wanda wannan zahiri ya saba wa karantarwar musulunci saboda walakanta mace. Me illar hadisin mu? Zuhuri bai ji hadisi, bai san abin da ya faru lokacin Najashi. To kun ga kai tsaye kawai Zuhuri ya ce annan Najashi, ya hadda taukidi, anna harfu taukidin ko wa nasbin. So har a ce ya ce lalle Najashi, lokacin tsakanin Zuhuri da Najashi da abin nan da faruwar wancan kisar ta Najashi ta fi shekara 80, ta fi shekara 80.
Gaskiya.
So zahiri dai hadisin mu ba ya fi. Khulasar babu mu shine wajibi ne a yi sadaki jama'a. Sadakin nan za a yi shi ajil au ajil, mun gane? Sannan akwai wani sadaki da ake yin sa abin nan na sadaqul mithl, wannan muna da babi a kansa insha Allah a gaba. Na.
باب قلة المهر. قال حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد عن ثابت البناني وحميد عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى عبد الرحمن بن عوف وعليه ردع زعفران، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: محيم. فقال: يا رسول الله، تزوجت مرأة. قال:
تزوجتم.
نعم، تزوجت امرأة. قال: ما أصدقتها؟ قال: وزن نواة من ذهب. قال: أولم ولو بشاة.
Ya babun kenan.
قال حدثنا إسحاق بن جبريل البغدادي أخبرنا يزيد أخبرنا موسى بن مسلم بن رومان عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أعطى في صداق امرأة ملء كفيه سويقا أو تمرا فقد استحل. قال أبو داود: رواه عبد الرحمن بن مهدي عن صالح بن رومان عن أبي الزبير عن جابر موقوفا، ورواه أبو عاصم عن صالح بن رومان عن أبي الزبير عن جابر قال: كنا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم نستمتع بالقبضة من الطعام على معنى المتعة. قال أبو داود: رواه ابن جريج عن أبي الزبير عن جابر على معنى أبي عاصم.
Jazakallahu khairan. Malam yake cewa babu qillatul mahar, babu da yake batu akan ƙarancin sadaki. Shine ba wai sai an tulo wasu kuɗaɗe masu yawa ba, lura da babu da makaranta a baya wasu miliyoyi, idan aka ce za a dawo da wayannan kuɗaɗen da aka yi sadaki da su a wancan lokuta. So shi yasa galibi malamai idan sun tashi za su yi batu akan halascin abu, sannan su yi batu kuma akan karancinsa. So da karkace za ka tafi a wancan kai lissafi a iya naka zamanin ka ga cewa ai abin da yake sunna ma shine kawai a tsawwala. So shi yasa yayi babi akan qillatus sadaq, babi akan a dinga abin nan na takaita sadaki, ko kuma me halascin yin sadaki da abin da bai kai wancan lissafin da muka yi ba a sama. Hadisin mu na farko da malam ya kawo, hadisin Anas ta hanyar Thabit al-Bunani da kuma Humaydin al-Tawil, suke cewa Anas ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ra'a Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu alaihi rad'u za'faran. Manzo Allah alaihi sallam ya ga Abdurrahman bin Auf a jikinsa akwai rad'u za'faran. Sun ce ar-rad'u shine athar, gurbi, alama, athar au alama. So ma'aiki alaihi salam ya ga alamar za'faran. Za'faran wani nau'i ne na turare da mata ke sawa, suna ce da shi khaluq. Mun gane? Wanda galibi su idan sun sa a jikinsu ana ganin har alamarsa haka a jiki, banda ƙanshin ana ganin alamarsa. Wanda ma'aiki alaihi salam ya ce maza ka su dinga sa wannan turara, saboda har ma yake batu akan turaren maza, ya ce ma zahara rihuhu wa khafiya launuhu. Turaren maza shine wanda yake da ƙanshi sosai, sannan kuma ba za ka ga launin ba, kawai mutum ya shafa kawai dai ka ji ƙanshi na tashi. Sai ke cewa turaren mata kuma ya ce ma khafiya rihuhu wa zahara launuhu. Turaren mata kuma shine wanda za a gan shi baje-baje, ga alamun dai lalle an sa turare, amma idan an zo babu ƙanshin irin na ɗaga hankali, wanda Zarar ta wuce a dinga jin shi ko ina yana nan. In kana na'am.
Kamar umra kenan. Umra.
Eh, shi ya umran yake?
Na mata ne.
Ok, maza ba sa sawa. Jayyid, so kaman humra ni Malam Mustafa. Jazakallah khair.
Na sawa mana za ka ci ba masa.
Na'am.
Shi gwamnan ba a samu muna sana matan mu.
Kuna sana matan ku?
Eh.
Umra ne?
To ya tabbata na mata ne.
Da kai na mata ne kamar umra.
Shi ma ce na mata ne.
Akwai inda ya zo a hadisin Juma'a. Ma'aiki alaihi salatu wasallam yake cewa ranar Juma'a mutum ya wanka, ya ce wal ya tatayyab bi tibin in kana ma'ahu. Sannan ya sa turare in yana da shi. Idan bai da shi fa, ce in lam yakun lahu, in lam yakun ma'ahu falyakhudh min tibi ahlihi. In mutum bai da turare ya taba turaren iyalansa. Amma dai zahiri ko da wannan zai nisanci zafa ko khaluk. Zai nisanci zafa saboda suna ɗaukar sa a matsayin wani haramci ne na cewa ba a so a sashi. Yasa manzo Allah ya inkari wa Abdurrahman bin Auf da ya ga alamun turaren a jikinsa sai ya ce da shi mahyam. Me ma'anar mahyam? Wani irin larabci ne?
Kamar ce me wani haka.
Ma bika.
Na'am.
Ma bika. Mallazi kunta fihi.
Na'am.
Wani al'amari ka samu kanka a ciki, me yake faruwa? Ma za ya haduth? Shine mahyam. Mahyam. Yace da manzo Allah ya gaya mai haka ya san me ake nufi, sai yake cewa ya Rasulullahi tazawwajt. Yace ma'aikin Allah aure na yi. Mun sha yin batu nan gurin kuma gaskiya za a ci gaba da yi.
Gaskiya na ci gaba.
Eh. So da abin ya zauna a cikin kawunan mu gaskiya.
Na'am.
Abokan kudda kunne manzon Allah da Abdurrahman bin Auf. Amma Abdurrahman ya yi aure, manzon Allah bai sani. Dalilin ma da ya sa manzon Allah ya gano auren Abdurrahman ya ga turare ne a jikinsa. Turaren ba wai manzon Allah ne yake, ba wai Abdurrahman din ne ya zo da turaren kuma yake gaya manzon Allah. Ah, da turaren manzon Allah ya ga wannan ne ba kayan maza ba na maza ba ne ba. Na ka samu wannan? Sai ce ai aure ne har abubuwa suka kai wannan mataki. So wasu ne wa Abdurrahman cewa duk da haka dai dalilin da ya sa ya yi auren babu shiri, mace ne ita ma sunanta Ummu Habiba, ta ba da kanta Abdurrahman bin Auf. Ta ce ta kawo kanta, ta ba da kanta, sauran yan uwanta ba musulmai ba ne ba, so ya riƙe ta, in ya samu mata miji kawai ya aurar da ita. Sai ke ce to ai abin kamar zai dan wahalar sosai, shi kasuwanci ya sa a gaba, to in babu damuwa kawai shi ya aure ta sai a wuce wurin. Ta ce duk ɗaya ne ba matsala. So kawai sai aka yi shi ɗaka dakan ɗaka, sai ya aure kayansa aka wuce wurin. Ba ya ba sai an ɗau shekaru ana ta soyewa har a ƙone.
Kan yaro suna.
So suka ce la'alla shi yasa abin bai shahara sosai ba. Amma dai duk yadda dai ta kama, hadisi ya zo ma'aiki alaihi sallam yake cewa a'lilun nikaha walau bidduf. In kun yi aure ku dinga sanar da mutane kun yi aure, ko da ta hanyar buga adduf ne, wata 'yar ganga da mata ke bugawa a cikin gidaje. Na ambaci mata sannan na ambaci cikin gida. So da kasu zo kan layi kwararo su ce za su yi bige-bigen nan ko da auren akai. Wannan akwai rashin girma a ciki da kuma kamar rashin ta ido gaskiya. So son samu in za su buga a dan samu wani gida mai dan fili ko ma event center za su je mahana ya kun su je su yi abin da za su yi, amma dai su yi yan buge-bugen su iya su tsuran mata da sunan murnar auren wani ko auren wata daga cikin su, wannan babu matsala. To sun ce wannan bai ci karo da wancan ba. Ailinun nikah, ku sanar da aure in kun yi shi. Su waye za su sanar? Asalin umarnin manzo Allah yana yi da mazaje ne saboda ailinu wawul jama'a ko ku sanar da aure shi ne ba wa mata dama su je su haɗu a wani wuri su ɗan abin nan, su yi abin da za su yi.
Eh, shi ne tabbata.
Amma kuma ba laifi ku sanar da wanda suke kusa, wanda za su taimaka wajen abubuwan auren nan. Sannan mu sani rashin sanar da aure ba haramun ba ne ba. Sun ce an samu Umar a lokacin Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ja kunnen Mugira bin Shu'ba. Ya ce wa Mugira, idan na ƙara jin kaya aure mutane ba su sani ba, ya ce sai ne maka haddi na zina. Matsalar shi ne kawai za a ga Mugira bin Shu'ba da mata, ya aka yi? Ce ana ai sun kai sati 2 ai. Umar ya ce a'a. Sannan a ƙara ganin sa wani lokaci da wata, ya aka yi? Ce wannan ai Tun watan da ya wuce aka yi auren. So sun ce yana aure haka sosai. Umar ya ce to in ma ka dinga sanar da mutane to da kar amuna na ma zato ko mu ɗau mataki. So wannan ya abin nan ya tabbata. So idan muka haɗa nasosin da shi ne, kada mutum ya ɗauka cewa kamar sunna ne in yi aure ba zai gaya wa kowa ba. Ba sunna ba ce ba. Amma dai ba kuma wajibi ne cewa dan ya yi aure sai ya biya karaɗe duniya. Shi ne ya sa a nan, ya sa a can, ya sa a nan, ya sa a can, ya je nan abu nan irin yanzu dai Allah ya sa ba a sanarwa a gidan rediyo da irin gidan jarida da wane ne. Kawai in mutum ya liƙa a status ɗinsa ya abin da ya shi kenan an wuce wurin. Wanda ya gani ya gani, wanda bai gani ba an wuce karatu. So almuhim ba laifi a sama, amma banda mubalaga ko israfi wajen sanarwa. Ma'aiki alaihi salam da ya tambaye shi yake cewa me ya faru, Abdurrahman bin Auf ya ce tazawwajtu, aure na yi. Ma'aiki alaihi salam ya ce da shi ma asdaqtaha, kawai abin da yake nema kenan. Bai ce ya aka yi har kai aure ban sani ba, ina garin nan kana garin nan, yanzu duk yanda muke a ce sai dai in ji a wurin wasu mutane kaza, ba wannan daga hankali. Ka yi aure? Eh, na yi aure. Me kai mata sadaki? Saboda a nuna mai shar'antuwar yin sadaki a cikin aure. Sai yake cewa waznu nawatin min zahab, kwatankwacin nawa. Nawa malamai sun mata ma'ana biyu. Asali akwai nawatut tamr, ƙwallo na dabino ana ce da shi nawa. Sa'annan kuma akwai nawa ana nufin uƙiya 5. So idan ka ɗauki ma'anar uƙiya 5, wanda galibi shi malamai suka furin jayarwa, yanzu a lissafin da kuka yi uƙiya 5 zai kama nawa? Kar ku manta duk uƙiya ɗaya dirhami nawa? Dirhami 40. Duk dirhami ɗaya a kuɗin ce da shi 2,500. So kuma lissafin nan sau 5. Mu ji sadakin Abdurrahman. Na? 500,000? Kai shi ma fa ya ɗan matsa. Ko?
Gaskiya ya kai. Wancan
Inda aka haɗa da wancan bai yi tsada ba. Haka kuma mutane da miliyan 400.
Gaskiya.
1,200,000.
Ya ce me kai mata sadaki? Ya ce wasu nawatin min zahab. Sannan in mun ɗauɗe ma'anar fa wasu nawatin cewa ƙwallon dabino, ƙwallon kwatankwacin ƙwallon dabino na zinari. Samu zinari wanda girmansa ya kai ƙwallon dabino. Sannan a ce za a yi masa kuɗi, zai ɗan ja kilo shi ma. Da ya gaya manzan Allah da ya yi wa matarsa sadaki, shi abin da manzan Allah yake nema kenan sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce aulim walau bi sha'a, ka yi walima koda da sha ne. Lauɗin nan da aka kawo a gurin sun ce launi littaqlil, shine kai sadaki, kai walima koda mafi karanci a samu tinkiya a yanka. Tinkiya mafi, sun ce walau ɗin nan sun ce kamar yadda na ambata yadullu ala taqlil, ana nufin koda baka samu komai ba sai tinkiya, ba matsala. So amma da a ce babu wani hadisi sai wannan ababun nan, ya zama wajibi duk wanda zai walima ya zama aƙallu shay shine ya samu tinkiya yanka. Mutane su ci abinci, a karya kashi, a yi aswaki. So amma batun da zo ka tara mutane ka ba su zobo da biskit, wannan saraha gaskiya abu sai a hankali. Akwai hadisin auren manzon Allah alaihi salam da Safiya bint Huyay. Da manzon Allah ya auri Safiya, ana sai ke cewa da yake muna dawa ne daga yaƙi, mutane babu dukiya a hannunsu, babu kuɗi, guzurin ma duk ya ɗan ƙaƙƙare da yake an je an ya abubuwa. Sai yake cewa sai ma'aiki alaihi salam ya ce fa amara ko fa umira bi nita'in fa busit. Manzo Allah ya ce akwai wata jemammiyar fata haka, ya ce a shimfiɗa ta. Aka shimfiɗa jemammiyar fata, sai aka ce to duk wanda yake da wani abu ya kawo a ƙara, ya a tara, za a yi walimar auren manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ana sake cewa cikin mu akwai waɗanda suka ba da aqut, shine cikui, labanu al-ibl mujaffaf, no abin nan nonon raƙumi busasshe ɗin nan. So ya ce wasu mu cikui ne ya rage a wurin suka kawo suka zuba, wasu wurin su dabino ne aka kawo, wasu kuma wurin su dan mai ne da suke dan zubawa abin da suke ci ya rage, suka kawo dan man suka abin nan. Ana sai ce sai aka cakuɗa waɗannan abeban gaba ɗaya, aka zo aka ce jama'a zo ga walimar auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So kaga yin walima da wannan abin yana nuna mana cewa ba tilas ba ne sai abin ya zama sha. In gane? Ko za a ce wancan khususiyar manzon Allah ne shi zai iya yi da mafi karanci, mu kuma sauran jama'a kowa sai ya nemi saniya a abin nan, sai ya nemi tunkiya. Kalla.
Kaga wannan mafi karanci a masu wadata, wannan kuma wanda ya ga baya da abu sai kasa da haka kawai yayi abin da hannunsa ya kama. In gane? So wannan da shi ne insha Allah. A tsakanin wannan duk abin da ya samu za a iya sama ko ƙasa. Ma'aiki alaihi salam ya gaya masa wannan. So sun ce dai cikin hadisin akwai batu akan mustahabbancin yin walima. Jama'a, me yafi dacewa a walima? Mutum ya yi ta kafin aure, ranar aure, bayan aure a kwana ɗaya, kwana biyu ko kwana uku, ko bayan aure da sati. Wanne yafi dacewa da shari'a?
Bayan ango ya tare.
Bayan aure.
Ranar aure.
Kafin aure aka samu.
Bayan ango ya tare.
Bayan ango ya tare da matar shi.
Na. Na.
Na. So yanzu wanda aka yi na ranar aure mai sunan shi? Na?
Wanda ya fi cancanta.
A Shehu Ibrahim, ai ban ga shigowar ka ba.
Yanzu dai ɗaura aure ne. An ba walima.
Abincin da aka ci ranar ɗaurin aure mai sunan shi? Na? Tahaniya?
Tahaniya.
Lala.
Reception.
Oh, shine. To ai babu kuma za ku kuɗe da Malam Usman. Ya faɗa da Larabci, ka faɗa da Turanci. Da Hausa fa. Muna neman walima ne. Amma abincin nan asali ba ana yi ne don karɓar baƙi ba. So da wasu baƙin sun yi ni suna hanya, ƙaraso wasu kenan sun zo aka ɗan karɓi baƙi da shi. So sunan shi tuhfa. Tuhfa. Da Larabci duk abincin da aka yi aka karɓi baƙi da shi sunan shi tuhfa. A ga bai ɗauki ma'anar walima ba kenan ko? Jayyid. Na.
Wani ya ce tufa, wanda ya gyara.
A tufa kuma?
Tufa na ji wani ya ce.
A babu. Babu kaf, babu. Ta'un ha, fa'un ta, tuhfatu. Kamar dai sunan sharhin abin nan, sharhin ajrumiya, tuhfatu saniya, ko abin nan tuhfatul atfal, littafin nan na yin tajwidi na Jamzuri, tuhfatul atfal. Ire-iren su ne tuhfa. So almuhim abin da yafi dacewa shine bayan daurin aure, kamar yadda ya zo a hadisin Anas, da manzo Allah alaihi salam yayi walima da Safiya. Bayan an yi daurin aure manzo Allah ya walimar Safiya. Sannan an samu da dama daga cikin magabata bayan daurin aure suke yin walima, su kawo abinci wa mutane su ci. Tayyib, hadisin mu na biyu.
Galibi ana an zo walima ya kaga an sa speaku, an tara mutane an yi wa'azi.
Eh.
Shi ne walima ko
A walima ba asali cin abincin shine walima. Yanzu kana nufin a nan da manzo Allah ya ce Abdurrahman bin Auf je walima ko da tinkiya ne, kawai a zo a samu a sa wa lasfika tinkiya ta dinga kuka ko me za a yi?
Idan za a ce walima kuma sai mu ga.
A walima a ci abinci, sunan walima ke ci abinci. Kamar munasaba ce take sa yanzu in jama'a sun haɗu da a zo a ce an watse gaba ɗaya, sai a ɗan yi kaman istiglal, irin kamar a yi amfani da wannan damar a ce bari a ɗan isarwa da mutane wani saƙon abin da ya kamata a ce sun sani a addini. Amma ba wai wannan wa'azin shine walima ba. An gane? Walima shine asalin abinci. So da za ka zo ka misali ba dan suna jinkirta abin zuwa ƙarshe ba, da a ce in an zo an yi taron wa'azi na wani walima haka, in aka fara kawo abincin da farko, kana gama ci ka ɗebi takalmanka, ba ka da matsala, ka ansa wani. Sauran wa'azin misali, musamman ma a ce an gayyato wani ɗan bid'a zai zo ya ta hayaniya, kana gama cin abincin ka yi gaba, ka yi walima, ka ansa gayyatar da aka yi. Amma idan aka ce kuma za a jinkirta sai ƙarshen abin, wanda gaskiya bai kamata ba gaskiya. In jama'a sun zo cin abinci ku ba su abinci, wanda ya ga zai tsaya ya ji wa'azi ya tsaya, wanda ya ga ba zai ji wa'azi ba shikenan ya yi gaba abinsa.
Kamar ishin huɗu ba da karama kallon.
Na sallar idi.
Da huɗu ba ana yi su huɗu ban juma'a. Da ba ana yin sa kafin.
Da a ina?
A zamanin manzon misali abu wani magana.
Na idi ko na juma'a?
Na idi.
Yawwa, na juma'a bai taɓa canzawa.
Na idi da ana saboda mata ana wato malamai sun duba maslahan haka din. Yawancin mutane akwai matsaloli, ana so a fitar da sako na nasiha, to ba a yi wannan, to amma aka yi walima aka ce ko a ci abinci a kan ba zai yiwu ba. To wannan
Kamar ya ba zai yiwu ba, gashi ta ce ma in mutum ya ce ya tafi.
Ba za a fa'idantu sosai ba, ana so mutane su saurari abu da za a isar musu.
Eh, na.
To sai ɗan jinkirta wannan abincin. Dan aka biye ta al'umma, kamar da ka faɗa ne, wani dole sai ɗan nuna da barbaru da sauransu haka.
Ok, so yanzu da barbaran
Wani abinci ne aka ba da abincin nan aka zo aka yi wazi, wallahi za a samu matsala, kuma ba shi ba ne.
na
To, ai dama ba wa'azi ne.
Malam Adam, na fahimce ka. Ba laifi in an zo a dan raba abin gida biyu misali. Akwai dan abin da za a ba wa mutane in an haɗu da farko, sannan kuma a ce akwai jilsatu saniya daga baya.
Kowa zai zauna.
Akwai zama na biyu. So ba laifi in abin ya kai ai haka, in kuma bai kai ba, duk dabarun da aka yi, abin ba wai tauƙifi ba ne. Ma'anar tauƙifi shine a ce lalle sai mutum ya yi kaza tilas, duk wanda ya saba haka ya zo da bid'a. Abin kawai da ake buƙata a ci abinci, a ci abinci. Amma irin dabarun nan galibi wani lokaci ba su yi gaskiya. Kaga a batun kudubar juma'a da kudubar idi, ba wani daga cikin abin nan na Marwan bin al-Hakam, shi yaga in ya zo an yi kudubar idi da farko, a yaga idan aka yi sallar idi yana so ya kudubar idi bayan an yi da sallah, ai dama haka ake ko?
Sai a watsa.
So da ya tashi bayan sallar idi, in ya ce zai kuduba, sai jama'a su dinga ɗiban takalmansu da sallah suna tafiya. Shi kuma yana so ya a tsaya a saurari abin da zai faɗi a matsayinsa na shugaba, yana gwamna a Madina. Kawai sai ya ce mun dawo da huɗubar idi kafin sallah. Kawai wata ran ya zo masallacin idi, jama'a sun dan tattashi a Daidaita Sahu, ya ce kowa ya zauna inda yake. Kawai ya hau mimbari. Matsala ta biyu kenan. Matsalar farko, ya yi huɗuba kafin sallah. Matsala ta biyu, ya hau kan mimbari, alhali ranar idi ba a so a zo da mimbari, liman ana so a gan shi akan a ƙasa. So wani daga cikin magabata da suka rage ya jawo rigar sai ya ce, bawan Allah, ka saba wa sunna. Sai yake cewa ku kuka fara sabawa, ku kuka fara sabawa. Da idan na tashi zan yi kuɗi ba bayan sallah za ku tsaya ku saurare ni, ba zan jawo abin kawo shi wannan lokacin. So irin wannan dan maslahohin nan da mutane suke yi, sai ga a nan an bata addini. So kawai abubuwa yanda suke a nemi taimakon Allah a kai. Hadisin mu na gaba, malam yake cewa a ciki hadisin Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma, ya ce man ata, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce man ata fi sadaqi imra'atin min akaffaihi sawiqan aw tamran faqad istahalla. Yake cewa wai manzon Allah ya ce duk wanda ya ba da sadaki wa wata mace, abin nan yawan sadakin shine mil akaffaihi sawiqan, ya ci ko tafukan hannayensa guda biyu da abin nan da niƙaƙƙen garin alkama. Misali alkama, ma iya cewa fulawa, to khalas, niƙaƙƙen, to kawai fulawa. In gani fulawa tana ɗaukar ma'anar fure ne, ban san ya zama mushtaba. Jayyid, duk wanda ya cika hannunsa, yatsa hannunsa guda biyu da garin alkama ya bayar, wannan ya isa a matsayin sadaki. Sannan ya ce au tamra, ko kuma ya ciko tafukan hannayensa guda biyu da dabino ya bayar, faqad istahalla, ya halasta wa kansa wannan matar, kamar ya ba da sadaki ke. Mun gani da hadisin nan ya inganta da hujja ne a mahallinsa, sai dai hadisi ne da yake da'ifi saboda Musa bin Muslim bin Ruman, Abu Hatim ya raunana shi, sannan Hafiz bin Hajar ya nuna cewa abin nan na da'if al-hadith ne, ba a karɓan hadisin wannan bawan Allah. Mutum na nawa kenan a hadisin? Mutum na biyu, a na uku, afwan, na uku, malamin Yazid, Musa bin Muslim ibn Ruman. Jayyid, ku duba wani adalci na malaman hadisi. Hadisin nan yana ƙarfafa mazhabar galibin malaman hadisi, amma duk da ƙarfafawar da yake, in bai inganta ba za a ce hadisin nan bai inganta ba. Mun gane? Kamar wata hujja ce da take goyon bayanka akan wani abin da kake yi, amma in bata inganta ba za ka riƙe ta a matsayin hujja ba, za ka ce wannan a ajiye ta, za mu nemi wata wadda take ingantacciya. So haka aka san malaman hadisi da adalci. Saɓanin wasu 'yan bid'a da in yana kan wata bid'a shi, duk yanda hadisi ya kai da lalacewa zai ya ɗauko shi ya ce to ga wannan ma ai manzon Allah an yi kaza, shi ya nuna dai cewa yana da wata hujja a cikin sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko da bata inganta. Wanda zahiri, kamar yadda al-Imam Ahmad alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa wallahi in malaman hadisi ba su zama masu adalci ba, ba su zamto khaira umma ba, ya ce ban san suwa ake nufi ba, ban san suwa ake nufi ba, saboda su ne waɗanda suke da adalci a cikin al'umma sama da duk wasu mutane.
Su ne awsatun nas wa a'dalun nas. In ka cire waɗancan mutanen farkon, hujja ko kansu, misali hujjan nan ko wuyansu take yankawa, sai sun tabbatar da ita cewa daidai take, ko da ta saba wa abin da suke kai. Malam yake cewa a hadithin ƙarshe a Abu Dawud alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa rawahu Abdurrahman bin Mahdi an Salih bin Ruman an Abi Zubair an Jabir. So kaga a nan hadisin yana da wata hanya kenan, amma dai dukkan ta wannan Salih bin Ruman shi kansa shi ma da'ifi ne, banda shi Musa bin Muslim bin Ruman. A ruwayar hadisin na ƙarshe malam yake cewa daga Jabir alaihi ridwanullahi ta'ala ya ce kunna ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama nastamti'u bil qubdati min at-ta'ami ala ma'na al-mut'a. Yace nastamti'u, ko in ce Jabir alaihi ridwanullahi ta'ala yake cewa mun kasance muna jin daɗi da mata, muna karɓar su a matsayin matan aure, bil qubdati min at-ta'am, da danƙaɗe na abinci, kuma a ce wata babban loma mutum ya ɗauka ya bayar, sai ya ce wannan matar shi kenan ta zama tasa kamar a matsayin sadaki. In gani? Kada mu rudu da kalmomin nan guda biyu, nastamti'u da kuma ma'anar mut'a, mu ga kamar wai ana halasta auren mutu'a ne. Abubuwa ne daban, entities ne daban. Ko mu sani a jahiliya akwai waɗanda suka yi auren, akwai waɗanda suka yi mutu'a dama, ko akwai waɗanda suka yi mutu'a, amma wannan bai nuni akan cewa Jabir alaihi ridwanullahi ta'ala suna amfani da wannan damar su je su yi mutu'a da abinci cikin hannunsu. Duk da wasu malamai sun kafa hujja da wannan hadisin kan cewa Jabir yana tabbatar da cewa sun yi mutu'a, mutum ya ɗauki wani abu ya bayar ko mai kankantarsa sai su yi auren mutu'a. Za mu ɗauki abin a matsayin kafin a haramta ne ko? Ya zo a hadisin Ali bin Abi Talib, manzo Allah ya haramta mutu'a kamar yadda muka sani. Manzo Allah ya haramta mutu'a, hadisin Ali bin Abi Talib yawm Khaybar ko, sannan aka ƙara maimaita abin a Hajjatul Wada. So ko da Jabir yayi kafin haramci ne, in mako ba haka ba asali ba wannan mutar ake nufi ba, babun aure ake nufi. A dunkule babun yana batu akan illatu sadaq. A nan gurin zan dan ba mu abin haka a dunkule. Mazhabar Imam Malik alaihi rahmatullahi ta'ala shine aqallu sadaq rubu dinar. Mafi ƙarancin sadaki da za a iya biya shine rubu dinar. Rubu dinar yanzu ya kai 200,000 ina ji da wani abu.
208.
208. Jazakallahu khair. So a mazhabar Imam Malik kada a biya gaza wannan, amma hatta a mazhabar Malik sama ba marfi. Daga 208 ɗin nan zaka iya zuwa har miliyan 208. In ka zaka je biliyan ba a da matsala da shi. Amma shi dai ajina daga ƙasa abun akwai marfi, kada kai ƙasa da wannan rubu dinar. Sa'annan a mazhabar al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad da Sufyan da Ishaq, waɗannan gaba ɗayansu da wasu ma daga cikin manyan malaman musulunci sun tafi akan cewa sadaki baya da marfi ta sama bai da geji ta ƙasa. Bai da marfi ta sama bai da geji ta ƙasa. Da me suka abin nan kafa hujja da shi? Hadisin da za mu tarar a gaba. Manzo Allah alayhi salatu wassalam ya aurar da wata mata bi khatamin min hadid. Yace mijin ya je ya nemo zobe na bakin ƙarfe. Har a wancan lokacin bakin ƙarfe ya sha bamban da zinari da azurfa. Yanzu bakin ƙarfe shine irin karafunan da irin wannan na ajakutan. Kaga wanda zaka yi zobe da shi ai bai kai ya kawo. Nawa ne kilan ajakutan ne yanzu?
600 zuwa 7.
Masha Allah. So da kilo ɗaya zobe nawa zaka samu irin wanda dai mutum zai sa a hannunsa?
Ai
Za a samu kaman guda 20.
Zai iya bi.
Na?
Za a samu ɗari.
Kefiya.
Kilo ɗaya.
Ok. So idan muka lura za mu ga abin bai da wata kima a wancan lokacin, kamar yanzu ka kwatanta da wancan 500,000 da kuka faɗa da kuma abin da za a zo kila bai fi a sai da shi naira 100 ba. So manzo Allah ya sami ya yi aure da wannan yanayin. Shi yasa abin nan waɗannan malaman suka fi karkata ɓangaren cewa abin ya zama baya da abin nan bai da haddi. Sannan kafin nan akwai wani mutumin da ya zo gurin ma'aiki alaihi salatu wassalam yana son ya auri wata. Manzo Allah ya yake ce da shi, me za ka yi mata sadaki? Yake cewa izari hada, zan ba ta mayafin nan da yake jikina.
Manzo Allah ya sallallahu yake cewa kana da wani izar din ne, mayafi zani fa wanda mutum zai dan rufe jikinsa haka da shi. Manzo Allah ya ce kana da wani zanin ne, zani na daurawa a Kwankwaso kai afuwan, wanda ake rufe jiki sunan shi rida. Yace banda wannan zanin kana da wani zani ne? Yace wannan kadai nake da shi, da shi nake fita, da shi nake bacci, duk da shi nake sallah, duk abin da nake da shi nake. Irin in yayi Dauda ɗin nan sai mutum ya je ya makale a banɗaki ya wanke shi, ya dan shanya, ya dan rufe, ya dan rufe kansa. In abin ya dan sha ya zo ya ɗauka ya ci gaba da al'amuransa. Babu na biyu ko na bacci babu. Manzo Allah yake ce idan ka bata wannan kai me zaka dinga sawa? Sai ya ce za mu dinga rabawa tsakanin. Manzo Allah ya ce ba zai yiwu ba, kai ma nan kana buƙatar wanda zaka rufa sama, ballantana a ce kuma za ku tsaga wannan ko kuma a ce za ku dinga amfani da shi. Ran da ita za ta yi amfani da shi kai ba fita waje kenan. Sannan ran da kuma kake amfani da shi ba wanda zai zo gidanka, kaga abin bai yi ba. So mayafin nan aka gama cewa yayi tsada shine ka kai shi wani yanayi. Amma mun yi karatun hadisin Safwan bin Mu'attal ko bin Mu'attal.
Na'am, eh.
Mayafinsa ya kai Ya kai rubu dinar.
Ya kai yanki a yanki hannu.
So sun ce yana daga cikin hujjar Malik. Yana daga cikin hujjar Malik cewa idan nan an ce za a yi sadaki da mayafi, can gurin kuma wani bawan Allah an ɗauke masa mayafi, ya kamo ɓarawon ya zo da shi gurin manzo Allah a ja mai kunne ya daina irin wannan abun, kuma a masallaci matsalar. Kaga wannan yana tuna min abin da wasu lokuta mutane ke gani idan aka ce wai ko mahadi zai zo ko kuma wani bawan Allah zai zo ya adalci, za a daina sata, za a daina kaza, za irin komai zai dawo normal ɗin nan. Wallahi Allah bai halicci mutumin da ya fi manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ina a lokacin manzan Allah an samu wanda ya sha giya cikin sahabbansa aka jefe shi. A lokacin manzan Allah an samu wanda ya yi zina, afwan, wanda ya sha giya aka mai bulala, wanda ya yi zina aka jefe shi, ba mutum ɗaya ba, kusan mutum huɗu. Ma'iz, Gamidiyya, sai Yahudawa guda biyu, na biyar imra'atul abin nan asir, ba asir ba, imra'atul ajir, wanda aka tura Unais ya je shi ya jefe ta. So idan za a sami irin waɗannan abubuwan a cikin wanda suka fi kowa tsoron Allah a lokacin manzan Allah, yau ba za ka zo ka kawo mana wani labarin kanzan kurege ka ce idan mahadi ya zo duniya za ta zama kawai ba wanda yake zaluntar wani ba. Wallahi ba wani abun ba, sai dai a aljanna. Mun gane? So da in har aka samu wani matsayi irin wannan, shi manzan Allah me yasa Ubangiji bai bashi wannan damar? Mahadi ya fi shi kenan. Kun fahimci abin da nake ƙoƙarin na? So galibi akwai abubuwa na mubalagat wanda galibi in ka bi ruwayoyin hadisan da suke kawo irin wannan abubuwa, in kai musu kallon da malamai suke musu, ba za ka irin wannan fahimtar da wasu mutane ke masa ba. So da ana gina wasu abubuwa akan ko dan gurin yan bid'a dama manzo Allah ba kowa ba ne ba sallallahu alaihi wasallam. Ana iya samun wani shehi ma ya ɗara manzo Allah, ana iya samun wani wali ya ɗara manzon Allah. Amma dai asalin al'amarin shine duk abin da bai faru gurin a lokacin ma'aiki ba alaihi salatu wassalam, ba wani adalin da zai zo shi ya mai da abin ya zama ya fi na wancan lokacin na.
Wanda zai ɗara manzo Allah a shekaru ko?
La, falala. Kima gurin Ubangiji subhanahu wata'ala da Allah ya saita mai abubuwa, babu wanda za a yi shi nan gaba. Amma ko a lokacin manzo Allah ko da suka fi shekaru, Abbas ya fi shi shekaru, Abu Dhar ya fi manzo Allah shekaru, Salman ya fi manzo Allah shekaru, Hamza ya fi manzo Allah da shekaru da shekara da ya fi shi da shekara 2.
Abu Zar. Ga baban Abu.
Haka dai akwai sahabban da suka ɗara shi shekaru. Jayyid. So wannan dai shine khulasa a babun mu sani cewa abin nan na zancen Malik yana da wija, amma gaskiya ba shine abin da ya fi rinjaye cikin zantukan malamai ba. A kyala mutane a babin sadaki, duk abin da hannu ya kamo mutum ya kamo mutum ya bayar, sa'an nan a nemi taimakon Allah a cikin wannan auren. Akwai wani athar da malamai sun yi magana akan ingancinsa, wasu sun hassana shi cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce a'zamu an-nikahi barakatan aqalluhunna mahr. Abinda auren da yafi kowanne albarka shine wanda ba a kashe kuɗi da yawa ba a ciki. So wanda kaga zahiri yana nuna kaman kankanta kashe kuɗi a cikin auren shi yafi ma sama da mutum ya dinga matsawa wajen kashe kuɗi a ciki. Wani lokaci mutum ya kashe kuɗin nan da yawa zai zo ya fara tsanan matar saboda ta talauta shi. Ana zaman lafiya amma haka kawai in ta wani abu ya koma gefe ya shiru ya ce yanzu fa ba dan kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da yi ba, yanzu wannan kuɗin ya isa ya tayar mai jari.
Ce amma kaga yanzu tsabar shegantaka yanzu ya mazo, ga ma abu kaza da ake masa, ga kaza da ake yi. So abubuwan wani lokaci suna sa har mutum ya tsani mata. Amma na
To ita da ta zo da gadaje da kujeru da kayan kicin da kayan waye-waye ɗin.
Na.
Ita masu.
Eh.
Ita na kan bari.
Malam Musa, ba auren nan ba biya ake yi ba. Eh, bai kamata mu ɗauke shi a matsayin kamar irin biyan kuɗi. Ina ga mun yi batun a farko ko? Sadaki asali miji ke ba wa mata a matsayin wani abu da shari'ar musulunci ta ce bayar saboda kafin ya halatta halasta gare shi. Waɗancan abeban kuma da ake yi da mata ke zuwa da shi karamci ne na cewa in za su zauna da mutum za su taimaka a wannan babu. Amma ko ba su zo da shi ba, mijin nan sai ya nemo su. Nauyin yana kan mijin ne.
Amma tun da an zo da shi malam. Shi kuma bai kamata ya koma gefe ya ce wasu abin da ya kashe ba.
Eh, bai kamata ba gaskiya. Bai kamata ba. Bai kamata ba. Abin da wasu wurare suke yi.
Amma in ya sake ta ba za ta ɗebe kayan ta tafi da shi.
Oh, ba mallaka shi ba ne ba.
A ba mallaka shi. Haka nan ma za ta iya margori.
Kawai kamar kai ne za ka yi bulaguro, ka je da jakarka cike da duk kayan bukatunka ko? So da safe ka ciro brush ɗinka da makilin ka gogoge. Kafin nan ka ɗauko sabulinka da sosanka daga cikin jaka. So ai kamar babu matsala, kayan amfaninka ne ka je da su wani wuri, in ka buƙata za ka tashi ka tafi da kayanka. Da bari ake wa mutum sai a ce an kai mai, bai kamata ya wasa da su. Amma duk da haka dai jama'a, ba dama ce wa miji ya zamto abin nan ya dinga rena duk abin da matar ta zo da shi ba, don ya ga kamar jaza'an wifaqan aka yi. Tunda na biya dubu kaza, kayan da aka kawo bai kai kaza ba. So asali ba wai ramawa ake yi ba gaskiya.
Akwai masu faɗin wannan ɗin.
Na?
Akwai masu faɗin haka, samari ma sun zo ɗaukan kayan masu tukuna.
Eh.
Kujeru suke duba. Ina abin zaman na wani suke.
Sai a ce su saya. Babin gaba.
نعم. باب في تزويج على العمل يؤمل. قال حدثنا قعنبي عن مالك عن ابي حازم بن دينار عن سهل بن سعد الساعدي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم جاءته امرأة فقالت: يا رسول الله، اني قد وهبت نفسي لك. فقامت قياما طويلا، فقال رجل فقال: يا رسول الله، زوجنيها إن لم يكن لك بها حاجة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل عندك من شيء تصدقها إياه؟ فقال: ما عندي إلا إزاري هذا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنك إن أعطيتها إزارك جلست ولا إزار لك، فالتمس شيئا. قال: لا أجد شيئا. قال: فالتمس ولو خاتما من حديد. فالتمس فلم يجد شيئا. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: فهل معك من القرآن شيء؟ قال: نعم، سورة كذا وسورة كذا، لسور سماها. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد زوجتكها بما معك من القرآن. قال حدثنا أحمد بن حفص بن عبد الله حدثني أبي حفص بن عبد الله حدثني إبراهيم.
La la.
نعم. قال حدثنا أحمد بن حفص بن عبد الله حدثني أبي حفص بن عبد الله حدثني إبراهيم بن
Kenan ina zuwa. Abi ɗin nan da ya ce yana nufin shine Hafs bin Abdullahi kenan ko? Badal ne.
حدثني أبي نعم، حفص شين بن عبد الله.
Jayyid jayyid.
قال حدثنا أحمد بن حفص بن عبد الله حدثني أبي حفص بن عبد الله حدثني إبراهيم بن طهمان عن الحجاج بن الحجاج الباهلي عن عسل عن عطاء بن أبي رباح عن أبي هريرة نحو هذه قصة، لم يذكر الإزار والخاتم. فقال: ما تحفظ من القرآن؟ قال: سورة البقرة أو التي تليها. قال: فقم فعلمها 20 آية وهي امرأتك. قال حدثنا هارون بن زيد بن أبي الزرقاء حدثني أبي حدثني محمد بن راشد عن مكحول نحو خبر سهل قال: وكان مكحول يقول: ليس ذلك لأحد بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Jazakallahu khairan. Malam ya ce babun fi tazwiji alal amali yu'mal. Babi da yake batu akan a aurar wa mutum mace sakamakon wani kodago da zai yi. Asali sun ce ya zama wajibi sadaki ya zama material abu da za a iya taɓawa. Misali, za a ɗauki abu a bawa mace mai amfani, babu laifi, saboda kar a ce abin da mutum zai iya taɓawa wani ya je ya ɗebo ƙasa ya ce ga wannan sadakin ki kenan. Me ya hujjar sa? Hadisin da muka karanta na Jabir, qabda min at-ta'am, ko wanda ce hadisi ne dhaifi ba, jayyid. So a nan malam yana nuna mana shin aiki zai iya zamowa sadaki na wata mace? Mun lura da zahirin Qur'ani zai iya zama. Wancan bawan Allah Shehun Madiyana yake cewa inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Kawai sadakin matan wadda zan duk aura ma din shine zaka yi min kodago na shekara 8. Wa in atmamta 10 fa min indik amma uridu an ashqa alayk. Ce in ka dan yi gyara haka abun ya cika 10, kaga ba tara ba. In ka yi gyara ya cika 10 babu wani matsala, amma dai ni gaskiya ban son takura ma. So wannan abin suke cewa yana nuna duk da dai shari'ar wanda suka gabace mu ne, amma ya halasta a yi wani ƙodago da zai iya zama sadaki. Sai dai mun lura da wannan, waye zai amfana da wannan ƙodagon? Ita matar ko mahaifinta? Ba mahaifin ba ne gaskiya, ba mahaifin ba ne. Mahaifi misali yana da gona, ya zo ya ce wani ya masa ƙodago a gonarsa na shekara 8 a matsayin sadakin yashi. Waye amfana? Mahaifin ko yar?
Saboda
Ina zuwa. Yan nan wa yake ciyar da ita?
Yawa, shi mahaifin ne.
Khalas, an yi ƙodago. Yanzu kamar ka ce wannan mutumin ya je ya siyo abu ne na kayan abinci an kawo, mahaifinta ya karɓa ya kawo musu, akalla za ta ci wannan abinci. Kawai dai inda za ka ce abin bai taɓa matar kai tsaye ba shine ba ita kaɗai ta mora ba. In an yi wannan ƙodagon an nomo abinci za ta ci, sauran yan uwanta za su ci, mamarta za ta ci. To amma ne a zahiri ba wai mahaifin nan ne kaɗai ya amfana, har ita tana cikin wanda suka amfana. So mu dai kiyaye wannan sharaɗin, tilas sadaki ya zama mace ta amfana da wannan sadakin, sai dai in ita ta nuna cewa ba ta so ta amfana da shi. Misali an bata ta ce ta kyautar ko mijin, ko an bata ta ce ta ba wa mahaifinta, ko an bata ta ce a je a yi wani abun sadakatul jariya da shi. Wanda gaskiya sai a hankali yanzu duk abin da aka kashe a ce dai wata mata irin ustaziya haka ta ce to a ustaziya an ce ba larabci ba ne ko malam ustaza, a ce ta ɗauka ta ce to ga wannan aje a
Kalmar ustazin ma ce ba larabci ba.
Ustazi eh asalin ta ke da, amma dai ana faɗi. So a ce ta ɗauki wannan ta ce gashi aje a sa ƙur'anai a masallaci, ana fa neman lahira, amma galibi dai sai a hankali, duniyar ake nema da abubuwa. Idan muka dawo kan zancen mu dai, almuhim kamar yadda an ce shar'u man kana qabla, shar'u man kana qablan, ya halasta a mai da sadaki ya zama aiki. A cikin hadisin da za mu karanta za mu haka kamar yadda Jabir abin Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito cewa yake cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam wata mata ta zo ta wurinsa, ba ambata mana wannan matar wace ce ita zahiri, kuma gaskiya ba zan iya tunowa ba. Cewa sai take cewa ma'aiki alaihi salam, ya rasulullahi inni qad wahabtu nafsi lak. Tace manzo Allah na ba da kaina gare ka, na kyautar da kaina gare ka. Faqamat qiyaman tawilan, ta tsaya wurin nan duk maza ne, ko in ce yawancin wanda suke wurin maza ne a cikin masallaci. Ta ce ta ba da kanta wa ma'aiki alaihi salam. Wannan bai halasta ga wani mahaluki ba sai manzon Allah alaihi salatu wassalam. Kamar yadda suka ce Allah ya faɗi masa cikin littafi ya ce mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Kai kadai banda sauran mu'mini. In gane? Jayyid. So take cewa manzo Allah sallam ta ba da kanta gare shi. Faqamat qiyaman tawilan, ta tsaya a tsaye sosai ba tare da abin nan ta zauna ba, sannan manzo Allah bai ce komai ba.
A ruwayar Imam Muslim alaihi rahmatullahi ta'ala na wannan hadisin yake cewa fa nazara ilaiha fa sa'ada an-nazar. Manzo Allah ya sallam ya ɗauka ya kalle ta, ya kalle ta har sama, sannan ya sauke kansa. Sa'ada an-nazar wa ta'ta. Ya kalla sannan ya kasa da kansa, bai ƙara ɗagowa. Me wannan ke nuna? Na? Ke fiya? Amma iya cewa baya so abu ne fa da yake cikin zuciya ba.
Sauran ba musulmi ya.
An ce alamar zuciya tambayi fuska.
Ok, waye rawaito hadisi?
Amma idan wasu
Baya so.
Alamar.
Na. Jayyid.
Shi wancan in ya fahimta ya ce in baka gani.
Da tsaya da ya ta tsaya da ya tsaye manzo sallam bai ci mata komai ba. Faqama rajulun faqala. Sahabban manzo Allah suna fahimtar manzo Allah sosai. Yana cikin abin da wani malamin mai yake faɗi, ya ce yanda sahabbai suka fahimci manzon Allah alaihi salatu wassalam a yanzu ba mutum biyu da suka fahimci junansu yanda sahabbai suka fahimci manzon Allah. Babu inda aka rawaito cewa sahabban manzon Allah an karantar da su yadda za su yi salatul khawf a filin yaƙi. Bal a lokacin arna suna cewa an gwabza da musulmai, an gwabza, an gagara cin galaba a kansu, sai arna suke gaya wa junan suka ce kar ku karar da energy ku bari akwai wani lokaci da idan yayi musulman nan suna iya ƙoƙari su ga sun dakatar da komai za su yi sallah. Sallan nan akwai ruku'i, akwai sujjada a ciki. Sai suka raɗa wa junan su cewa mu ƙyale sai su zo yin sallan nan mu musu irin zuwa ɗaya. Ba wanda ya ji abin ya arna suka yi batunsu. Ma'aiki alaihi salatu wasalam lokacin sallah ya bil fi'l yayi aka nemi aka kira sallah, aka ce za a yi sallah. Ba a fasa yaƙin ba, amma ana cikin wannan yanayin. A ruwayar hadisin duka babu inda manzo Allah ya ce masa za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Amma inda Ubangiji ya faɗi salatul khawf ɗin nan, haka sahabban nan suka yi. Da Allah ya ce wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salat faltakum ta'ifatun minhum ma'ak. Wan suka yi sahu biyu, manzo Allah ya tsaya gaba yayi kabbarar harama, bai ce wannan na baya na ku yi kaza, ku yi kaza ba. Just ku yi imagining a ce ba wai zuwa akai aka ce musu ga yanda abin yake ba, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Manzo Allah na karanta musu aya, kawai ya tsaya gaba, aka yi sahu guda biyu, yayi kabbarar harama, dukansu suka ɗiba, da yayi ruku'i, sahun farko suka bi shi a wata riwaya, da suka ɗago sami Allahu liman hamida, sahu na biyu suka yi ruku'i, an rana gaba ana kallon su. Sa'an nan da aka zo tafiya sujjada, da shi da sahun farko suka tafi, duka goshinsu na ƙasa. Anna suka ga sahun farko, sahun baya suna tsaye kowa da makamansa. Wa Allah ya ce wal ya'khudhu aslihatahum ba, suna riƙe da makamansu. Suka ce mutanen nan sun zo da sabon al'amari. To ka duba da mujarradin karanta aya, babu wani a zo a buɗe aji, kar fa ai kuskure ba, ana yin kaza ɗin nan sai ku yi kaza, babu wani. So yanzu mutanen da suka fahimci Qur'ani da irin wannan al'amarin karatu ɗaya, babu wanda ya kuskure a ciki, aka tafi rukuyi aka bashi yana sahun farko ko yana na biyu. So ta yaya za a isa a samu wasu daga baya wani ya zo ya ce wai ya fi waɗancan jama'ar fahimtar Qur'ani, larabcin da ƙir yake iya yi shi? Ka san akwai matsala ko? Tabbas akwai matsala. Shi yasa duk fahimtar da bata zama irin tasu ba, babu yadda za a yi ta zama addini. Kamar yadda Imam Malik yake cewa malam yakun thamma dinan fala yakun al-yawma dinan. Abinda bai zama addini ba a gurin waɗancan, yau ba wanda zai iya cewa da zurfin tunaninsa ya gano abin zai zama addini. Kuskure ne, zurfin hauka ne, ba wai zurfin tunani ne yasa abin ya zama addini ba.
Juya alƙibla ma zai iya shiga wannan.
Taban haka juya alƙibla karatu ɗaya. Kuma ka kumanta ba wai dukansu ne zaka ce wai larabawa ba, akwai waɗanda suka taho daga guraren da ba na larabawa ba, amma sai ka ga in an tashi yin abin bai ɗaya ake yi. Fahimtar su ta addini ta sha bamban da fahimtar wasu waɗanda ba su ba. Shi yasa dole a kwaikwayi addinin nan a wurin su, kamar yadda Allah ya ce fa ina amanu mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Mafhumul mukhalafa shine wanda bai yi irin abin da suke yi ba faqad dal, ya bata. A cikin akar ɗinmu sahabin, kamar yadda Sahal yake cewa, sahabin ya fahimci cewa manzon Allah alaihi salam kamar bai da muradinta ne a matsayin matar shi. Faqama rajulun faqala, mutumin sai da ya tashi tsaye sannan yayi magana yake cewa mai kiyaye sallam, ya rasulullahi zawwijniha In lam takul laka biha haja. Ga abin da Shehu Ibrahim ya faɗi yanzu. A Malam Ibrahim nake nufi, kar a yi tunanin wani Shehu Ibrahim. Yawa. So manzo Allah ya sanar miki, mutumin yake cewa manzo Allah, in baka da buƙata ni a aura mu.
A layin ne.
Na?
Ce layin ne.
Ya ce ka aura min idan baka da buƙata. Sai ma'aiki alaihi salam yake cewa hal indaka min shay'in tusdiquha iyyahu, kana da abin da zaka yi mata sadaki da shi? In gane? Kuma wannan yana nuna kawaicin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Da manzon Allah ya ce bai so, babu wanda ya sai so wannan abu. Dan su ma sahabban ba wanda zai ce yana so. To amma dai kawaicinsa ya nuna abin nan da aka dai fahimci wannan abin, sai wani ya ce yana so. Da Anas yake ba da labarin wannan matar wa 'ya'yan shi mata, irin 'ya'yansa ba sahabbai ba, yake ba su labari, ai wata mata kaza kaza, wata 'yar shi take cewa a'udhu billahi, wannan ta yi abun kunya, mace ki zo cikin maza ki ce kina son namiji. Sai Anas yake cewa ta bi ki ta bi mahaifiyarki, saboda manzan Allah ta ce take so sallallahu alaihi wasallam. So akwai wani abun koyo koyo idan mutum ya zo ya nuna jarabarsa yana son manzan Allah, asali babu abun kunya a ciki, babu wani kaskanci. Manzan Allah ana son sa. Sannan duk wanda yake da wani abu da zai ba manzan Allah, zai so ya ce ya ba ma'aiki alaihi salatu wassalam. Zai ma yi sha'awar manzan Allah ya ce yana son wani abu nasa, kamar yadda Abubakar ya gaya manzan Allah ya ce fa hal mali illa laka ya rasulullah. Ya ce manzan Allah, ai dukiya ta duka taka ci, duk yanda kai da ita yayi, ban buƙatar in ce zan yi kaza da wannan, duk abin da ka faɗi kan dukiya ta ka je kai da shi. Tayyib. Ma'aiki alaihi salam yake cewa kana da abin da zaka bata sadaki? Bawan Allah ya ce ma indi illa izari. Abin da ya mallaka a duniya shine wannan mayafin nasa guda ɗaya. Ana samu dai a irin, ana samu a zamanin nan, a baya dai ana samu. Yanzu za ka samu mutumin da rigarsa ɗaya dudu ba in ba mahaukaci ba.
Lokacin ma sai nan kan yi.
Na?
Satin nan na yi sallah a masallaci can. Wanda kayan sawan shi ne alama tun da an gama aikin gona. So ta ko'ina ba mahaukaci ba ne, yana da hankalinsa. Ɗinki ta ko'ina sai a
Ana dai samu dai kenan. Eh, ana samu dai kenan.
Eh, ana
Ko kuma kila ya je yin wani aikin ne haka bai canza kayan aikinsa ba.
Ya tambaya ne ma ya nuna ɗayan yake da shi.
Eh, gaskiya ana ɗan samu.
To, Allah ya sha.
Akwai masu sai a hankali.
Amma wajen na wani kai shi guda ɗaya ne, ko shi kan shi da shi ka gan shi.
Ana ɗan samu.
Iko Allah. To ana samu jayyid, ana samu. Amma dai ana dan samu da wando, riga da wando.
Eh, wai haka ake.
Ko mutum ya tafi da riga kaɗai ko wando.
Set ɗin ne, amma dai za ka gane sai a hankali.
Wannan izar ne fa, zani ne kawai babu na sama. Kirjinsa a buɗe. Da ya ɗaura kwankwasansa haka yake tafiya.
Sai imani.
Ya ce manzo Allah ya sallama yake cewa jayyid innaka ina ataitaha. Manzo Allah a kulasar hadisin manzo Allah ya ce da shi in ka mata wannan izar din baka da wannan, kai baka da abin da zaka sa, ka je ka nemi wani abu. Bawan Allah ya je shi ya ce babu wani abu, ko ya je ya duba ya bai samu ba. Manzo Allah ya ce ka je ka nemi ko zobe na bakin ƙarfe, shine kalmar hadid. Malamai na kafa hujja da hadisin nan akan halascin sanya bakin zobe na bakin ƙarfe. Ko wani hadisi da Imam Ibn Majah ya fitar da a ciki manzo Allah alaihi salatu wassalam yake cewa a ya ga wani mutum ya sa zobe ne haka na bakin ƙarfe. Manzo Allah ya ce cire abin nan ka jefar da shi. Mutumin sai ya cire ya jefa. Manzo Allah yake ce da shi wannan bakin ƙarfe ba masu, ya ce abin adan yan wuta ne, abin adan yan wuta ne. Kamar yadda ya zo a cikin Qur'ani, yusabbu min fawqi ru'usihim al-hamim yusaru bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid. Min hadid. Allah subhanahu wataala zai musu hukuma, duk da an ce maqami asali guduma ce, so amma dai galibi abubuwan salasil da aghlal, salasil sarkoki da za a sa wa 'yan wuta da kuma mari da za a sa su a ciki duka na bakin ƙarfe shine suke cewa abin da za a yi wa 'yan wuta ukuba da shi bai kamata ne dinga sawa ba, gini akan wancan. Kuma shine mazhabar Shehi Malami Muhammad Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullahi ta'ala, yana ga bai halasta a sa bakin ƙarfe ba zobe, sai dai in kasa zinari ko azurfa mace babu matsala, namiji iya azurfa, mun gane. In ba haka ba ka nemi zoben roba, Amma zobe na bakin ƙarfe ko karfen famfo ko abin nan, wani abin nan tagulla, yana ga duk wannan ba za a sa ba saboda wancan athar. Amma abin da sai na mazhabar Imam Ahmad shine lura da wannan hadisin ya halasta mutum ya sa zobe na bakin ƙarfe in ta kama, in ta kama. Jayyid. Yace faltamasa walam yajid, mutumin nan ya nemi bakin karfen bai samu ba, zobe na bakin ƙarfe bai samu ba. Yace manzo Allah sai tambaye shi, hal ma'aka min alqur'ani shay, kana da wani abu na qur'ani? Mutumin ya ce yana da sura kaza da kaza. Kamar yadda ya zo a wata riwaya, suratul baqara wallati taliha, suratul baqara da kuma suratul ali Imran. Inda athar din yana da illa kamar yadda za mu gani. So manzo Allah ya sallame ya ce da shi ya je karantar da ita saboda wannan a matsayin sadaki. So kaga a nan ba wani abu aka bayar da ido zai gani ba, karatun da zai yi, tunda mutum zai je karantar a makaranta a bashi albashi ko, so wannan kodagon muqabil ujra. So kamar amfani da aka yi da lokacin sa, yanzu ga kuɗin wannan amfani da lokacin. So ya je ba da lokacin sa ya haddatar da ita. Wasu suna dole sai ta haddace ko da sati nawa za a yi ko shekara nawa, mahma yakun. A nan dai ruwayar mu ta ƙarshe cewa karantar da ita aya 10 ko aya 20, wanda bata inganta ba. So khulasa dai za a iya yin aure da wannan. Amma a mazhaban Malikiya wannan abun makaruhi ne. Makaruhi ne mutum ya auri mace saboda wani abu da yake da shi a kansa. Ce ai wannan ƙwaro ne a babin kaza da kaza da kaza, haka kawai saboda ƙwarin cewa shi kenan kawai a zo a bashi mata, ita matar ta amfana da ƙwarancin. An fi son abin da hannu zai taɓa. Mun gane? Da aka kawo mai batun wannan hadisin a Malik, kamar yadda abin nan malaman mazhabar suke kare matsayin cewa yake ba za a kafa hujja da hadisin nan ba, sai dai la'alla wannan qadiyatu ayn ne. Mutumin allura yana son wannan auren, sannan manzo Allah yana so ya aura masa, kuma ana so lalle sadakin nan daga aljihunsa zai fito ko ya yake. To da aka ga babu wani yadda za a yi, sai aka yi mai hukunci gwargwadon shi, daga kansa bai halasta wani ya ɗauki wannan hukuncin ya amfani da shi. So wannan shine dai uzurin Malikiyya a wannan babu. Hadisin ƙarshe insha Allah sai mu tsaya a ƙarshen babu da ina ga shine nafsin hadisin can ne ko kawai dai an ƙara ma tahfazu min alquran, ya ce suratul baqara wallati taliha, qala kum fa'allimha 20 aya wa hiya imra'atuk. So wannan dai duka ƙare-ƙaren ba su inganta ba. Cikin hadisin mu akwai mutum na farko Ibrahim bin Tahman. Duk da Imam Muslim ya yi riwayar hadisi wurin Ibrahim bin Tahman, abin da ya fi rinjaye wurin malaman hadisi shine Ibrahim bin Tahman la yuhtaju bihi wa la yuhtaju bima tafarrada bihi. Sannan sai Hajjaj bin al-Hajjaj al-Bahili, shi ma wannan malamai sun batu kansa. Afwan, Hajjaj thika ne, afwan, Isil nake nema.
Na'am.
Isil shine Isil bin Sufyan al-Yarbu'i. Isil bin Sufyan al-Yarbu'i, wanda wannan da'iful hadith ne. To wancan hadisin kuma na ƙarshe da Makhul. Jama'a, Makhul muna da guda biyu, akwai Makhul Nishami, akwai Makhul al-Kufi. Yake cewa ya faɗi makamancin hadisin Sahal, sai ya ce wa kana Makhulin yaqulu laysa dhalika li ahadin ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bai halasta wani banda manzon Allah ba ya aurar da ya karɓi auren wata mace ba tare da sadaki ba ko ba tare da waliyanta ba, ko yana nufin bai halasta ba bayan manzon Allah wani a auren mai da mace da abin da ya haddace na Qur'ani. Mun gane? So khulasa dai shine ana buƙatar wani abin da hannu zai iya karɓa, sannan za a iya amfanuwa da shi insha Allah. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alaikum assalam.
Wannan da ya zama da ifi. Asalin kissan asalin da aka zo daga izar, aka zo zobe, aka zo ma'aikatan alqur'ani.
Lafiya lau.
To wanne ne daga ina ne ke zama aya 20, aya 10 sai zama da ifi?
Wannan ƙarin shi ne.
Ƙarin shi ne aya 20.
Amma kisar lafiya lau.
Amma har wake ma'aikatan alqur'ani.
Makhul.
Makhul.
Shami abu.
Wakul ɗin nan gaskiya ban kiyaye wanne ne ba, amma dai dukkan su dama akwai alamar tambaya a kansu, da Makhul Nishami da kuma Dimashqi. Asali da wancan abin nan Shami shi ma ku jingina jahala zuwa gare shi. Na'am. Isil.
Sunan mahaifin shi Sufyan al-Yarbu'i, Isl bin Sufyan al-Yarbu'i, wa huwa da'if al-hadith. طيب، السلام عليكم.
Uku ne ko?